Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, har kullum dai kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Na san cewa mutane da dama sun kalli fimin Ƙaddara. Na san cewa kun ilmantu kuma kun nishaɗantu kuma kun samu faɗakarwa, kun ɗauki darasi da yawa a cikin wannan fim. Domin wannan fim na san ya ilmantar da ku abubuwa da dama. Ina so ku gaya mana a comment section. Shin kai mai kallo na, wani irin darasi ka ɗauka a cikin fimin Ƙaddara? Wani irin ilimi ne ka ɗauka a cikin fimin Ƙaddara? Wani irin ilimi ne ka ɗauka a cikin fimin Ƙaddara? Muna so ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Na san da cewa kun ga abubuwa masu ban mamaki, kun ga abubuwa masu ilmantarwa, kun ga abubuwa masu faɗakarwa, amma kuma an ce dai laihin daɗi ƙarewa. Fimin Ƙaddara daga wannan season dai ya zo ƙarshe, sai dai season 2 za a kawo muku fimin Ƙaddara season 2 tare da sabin jarumai da kuma sabon labari. Don haka muna so ku gaya mana, a cikin fimin Ƙaddara season 1 da kuka kalla, wani irin ilimi kuka samu, wani irin darasi kuka ɗauka a cikin fimin Ƙaddara? Dan na san da cewa babu wani zai ce mini bai ɗauki darasi a cikin wannan fim ba. Domin wannan fim da kuke gani yana nuna mana cewa duk lokacin da Allah ya jarabe ka, to ka tsaya ka dage, kai haƙuri, ka ci wannan jarabawa, to yana mai tabbatar ma da cewa a ƙarshe kai zaka ji daɗi. Don haka zan ƙara amfani da wannan dama domin in sanar da ku cewa bayan fim ɗin Ƙaddara akwai wani sabon fim da aka saka muku biskan YouTube channel ɗin Amuri Entertainment mai suna Baddiya. Fim ɗin Baddiya ma fim ne wanda akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, akwai nishaɗantarwa. Kun san da cewa kamfanin Amuri Entertainment ba sa kawo muku fina-finan wasa, ba sa kawo muku abubuwan wasa. Duk fim ɗin da kuka gani kamfanin Amuri Entertainment ya saki, to ina mai tabbatar muku da cewa wannan fim duk wanda ya kalle shi sai ya ɗauki darasi a cikin wannan fim. Don haka ina kira a gare ku, ku je biskan YouTube channel ɗin Amuri Entertainment domin kallon wannan fim mai suna Baddiya. Akwai ilimi, akwai darasi. Kada ku bari a baku labari. Har idan kana so ka samu arziki, to ka daina soyayya. Domin hanyar arziki daban take, hanyar soyayya kuma daban take. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, sunana ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Dan uwa, idan kana so ka yi arziki, to ka aje soyayya. Har idan kana so ka yi arziki, soyayya ba taka bace. Ya kamata ka aje soyayya ke ka nemi kuɗi. Duk lokacin da ka samu kuɗi, in kana so ka ci gaba da soyayya. Kun san dan me yasa na ce muku hanyar arziki da hanyar soyayya daban-daban suke? Abin da sa ga haka nan, idan aka ce maka wani ga sana'a, har idan ba sana'a ce kwakwara ba, ca za ka yi ba ka yi ba dan komai ba, dan kana jin kunya cewa budurwarka ta ganka kana waccan sana'a. Kaga kuma idan baka da budurwa za ka yi wayannan sana'o'i. Kuma idan kana soyayya, ga dépense inda budurwarka za ta kama ka, ta kama ka, wani ina son kaza, wani imin kaza, wani buga min kaza. Wa'annan kuɗaɗen za ka kashe mata, da zaran ka tsaya ka sa su cikin sana'arka, za su iya bunƙasa maka sana'arka kuma har ka samu kuɗi cikin wannan sana'a. Har idan kuma baka sa kai sana'a ba, ina mai tabbatar ma da cewa za ka tara 'yan mata ne, za ka ga wanda suka kama kansu, suka kama sana'a, suka je suka yi aiki, suka samu kuɗi, su za su kwaso yadda wannan budurwa ƙarƙashin ka. Don haka har idan kana so ka yi arziki, soyayya ba taka bace. Ka aje soyayya gehe, ka je ka kama sana'a. Idan ka samu kuɗi, ka tara kuɗi, a lokacin zaka zo ka fara soyayya. Amma har idan ka ce soyayya zaka sa gaba, kai dan soyayya ne, duk abin da ka je ka nema, ina mai tabbatar ma da cewa wannan soyayya za ta canye wannan abu. Muddin kuna soyayya, ina mai tabbatar muku da cewa ba za ku iya tara arziki ba, ba za ku iya tara arziki ba. In ba ku misali kaɗan, yanzu a ce kana soyayya da kai da budurwarka, sai budurwarka ta tambaye ka, wane ina son ka mi uniform, ina son ka bani kuɗin turare, ina so ka bani kuɗin mai, ina so ka bani kuɗin takalma, ina so ka bani kuɗin kaza. Yanzu ka lisa wa ta tambaye ka. Wa'annan kuɗin da ta tambaye ka cikin wata guda, idan ka je ka sa su cikin sana'a, za ka samu kuɗi kuma sana'a ka za ta bunƙasa, za ka ƙara samun riba kuma. Me har idan ta tambaye ka cikin wannan wata, kai a ce da misali ga wata ka samu jikka 100, sai kullum cikin wata tana tambaye ka dépense in ta kai jikka 40, kenan ka tashi da jikka 60. To cikin jikka 60 ɗin nan, kai kuma wanda dépense kai ma kanka, wanda dépense kai ma iyalinka, wanda dépense kai ma yan gidanku, kai ma kanka wannan lissafi ka gani. Kenan kaga dan uwa, dépense in zaka yi ma yarinya na jikka 40 ɗin nan, ya kamata ka san inda zaka sa su. Ka daina soyayya. Dépense na jikka 40, ka tara wa'annan kuɗaɗe, ka ƙara sa su kuma ta sana'a, su ƙara aiho muku wasu kuɗi kuma. Amma har idan ka tsaya kana soyayya, kai kullum cikin dépense kake, zaka ga waɗanda suka je suka kama sana'a, suka kama aiki, suka dage, sun kai da soyayya cikin ransu, wallahi su za su zo su yi kuɗi. Kuma yarinya da kake tare da ita kuma kake takama da ita, zaka gani su zo su aure ta, su yi da ƙarƙashin ka. Duk wanda yake so ya arziki, soyayya ba tashi bace, domin soyayya ta waɗanda ba su da aiki ce. Ba za ka taɓa jin daɗin soyayya ba sai in kana da arziki. Ba za ka taɓa jin daɗin soyayya ba sai in kana da sana'a. Har idan kuma kana da kuɗi, da wuya ka samu da take son ka, da wuya ka samu wacce take saka tsakaninka da Allah. Kenan bayan ma ka samu kuɗin, ka tara kuɗin, ka tabbata da cewa ka nemi yarinyar da take son ka tsakaninka da Allah, ba dan dukiyarka ba. Har idan kana da arziki, mata suke bibiyar ka. Idan baka da arziki, kai ke bibiyan mata. Zaka gani saboda talaucinka, duk yarinyar da ka tsaida ba ta kula ka. Duk yarinyar da kace kana son ta, ta ce ba ta son ka. Dan me yasa? Dan baka da kuɗi, baka sa sutura mai kyau, baka sa takalma mai kyau, baka sa turare mai kyau.
Amma dan uwa, duk lokacin da ka tsaya kan nemi sana'a ka tara kuɗi, ina mai tabbatar maka da cewa 'yan matan da suka guje ka su za su dawo su ce suna son ka. Saboda shi yasa nake kira a gare ku 'yan uwa, ku tsaya ku kama sana'a, ku daina soyayya. Dan har idan baka da kuɗi kana soyayya, ina mai tabbatar ma da cewa kana nan ga wahalar kanka dai. Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, ina so da Allah ka taimaka kai min sharing wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa musulmai. Wata rana an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce ya manzon Allah, shin waye mutumin da yafi kowa rowa a duniya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yafi kowa rowa a duniya shine wanda idan an ce Annabi Muhammad baya cewa sallallahu alaihi wasallam, shine babban marowaci a duniya. Kada ka bari kana musulmi a kira sunan manzon Allah baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, ka aikata babban kuskure. A cikin wani hadisi kuma, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin hawa biskan mimbari, sai mala'ika Jibril ya ce zan yi addu'a, in na yi addu'a ka ce amin. Sai manzo Allah ce to. Sai mala'ika Jibril ya ce ya Allah, duk wanda an ka kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gaba gare shi kun bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, ya Allah idan ka tashi sa cikin wutar jahannama, ka sa shi cikin wutar jahannama can ƙasa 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 ƙasa. Da haka yan uwa musulmi masu albarka, ku dibi wanga girman al'amari. Mala'ika Jibril shi ya addu'a, Annabi Muhammad ya ce amin. To ku yi ba gani, ya kamata mu kiyaye duk lokacin da aka kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mi mai salati, mi mai salati. Allah ka samu gane, Allah ka samu dace, Allah ka samu gama duniya lahiya.